Aure ba relationship bane tsakanin mata da miji kaɗai. In kika ɗauke shi haka, kin yi kuskure. Mu aure ba relationship tsakanin mata da miji bane. A addinance, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya taɓa zuwa ya tambayi ɗansa Annabi Isma'ila, aka faɗa, matar ta faɗi wasu maganganu na tonan asiri, ya yi umarni da a sake ta. To haka kuma ya dawo ya samu wata ta faɗi wasu maganganu na rufin asiri, ya yi umarni da a barta. Kenan issue ɗin aure, lokacin da Abdullahi bin Umar ya saki matarsa, Manzo Allah ya kira Umar ɗan Khattab ya ce, "Muruhu falyuraji'ha," ka umarce shi domin kai ne ubansa. To kenan meaning a addini to family matters. Daga lokacin da aka yi aure, dole ku yarda yanzu wani union ne aka yi mai tsakanin family guda biyu. Kannan a wayannan family guda biyu akwai shugabanni, akwai iyaye in suna raye, yayyu in suna raye, wasu suna raye, waɗanda da su ne ake gina wannan auren. To daga lokacin da ka zo ka ce za ka yi zama ka ci waɗannan matters not, ba wannan ba a cikin su, to kuma za ki fara samun matsala cikin me aurenki. Meaning uwar miji matters a aure. An gane mene wannan ma'arufi yadda muke tafiya da al'amuran. Uwar mijinki matters a lot. Ya kuke kiran ya? Uwar mijinki matters a lot, uban mijinki matters a lot. Duk shi do da shi bai cika damuwa ba, ba ka cika samun matsala da uban miji ba. Isa lokacin ko mace za ta yi aure, in uban miji ya ce baya son ta, ci wannan is not an issue, ku dan masa magana, inda ya da aka daura auren ku ci gaba da za ku zama. Amma idan uwan miji ta ce ba ta son ki, sai zan baki shawara, wallahi don't go there because tana da time. Eh, an gane me nake nufi? Yawa, she will, za ta yi making gidan ke zama living what? Hell. Wallahi kuma bayan da zaki da shi da ita tana da time. Na ce to wa'annan abubuwa zai matters. Meaning kenan ko muna so ko ba ma so, sai mun san ya aka yi za mu rayu da su ta cikin hikima da kuma dabaru da siyasa. Dole a rayu da iyayen yarinya cikin hikima da siyasa. Haka ma za ku zo ka tara mu ai ko a auren mu, duk dukiyar abin nan, duk dukiyar da wato surukanka suke da shi, a matsayinka namiji ya kamata a ce akwai abin da kake dan tura musu, ko ba komai ba. Wata ran ka sai kaza ka ce a tura su da kanka, wata ran kai kaza a tura, domin auren namu a haɗe yake. Kuma wannan shari'a ba ta me haramta shi ba. Ku gane za ka kake zo ki zo ka ce ke kaɗai ce, ni fa kawai shi na aura, shi na sani. A'a,